أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على من شرفت الصلاة بالصلاة عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Har yanzu ba mu gushe ba a cikin karatun wannan littafi mai albarka, littafin 50 darsan fil akhlaq, wato ainihin wasu darussa guda 50 a cikin ɗabi'u, wanda littafi ne na Sheikh Abbas al-Qummi, ma'abocin littafin Mafatihul Jinan, Allah ya jaddada masa rahama, da ya wallafa shi domin yin bayani akan wasu ɗabi'u guda 50, tsakanin ɗabi'u waɗanda suke kyawawa da kuma ɗabi'u wanda suke munana, ba don komai ba sai don ya ainihin kwaɗaitar da mu, ya shiryar da mu zuwa ga siffantuwa da waɗannan kyawawan ɗabi'un da kuma kauce waɗannan munanan ɗabi'u. Karatu ya kawo mu darasi na 16, inda Sheikh Abbas rahmatullahi ta'ala alaihi yake cewa ad-darsu sadisu ashar, wato wannan darasi ne na 16, alfaqru, wato a cikin bayanin talauci da halayen talauci, wanda a cikin wannan fasali zai yi mana, wato wannan darasi na 16 zai yi mana magana akan talauci da kuma yadda talauci yake. Shin kamar yadda kowa yake fahimta, talauci a kowane hali wato salbiyat gare shi, ba shi da ijabiyat, ko talauci a kowace fuska yana nufin kaskanci, ko Allah baya son mutum ko da ya jarrabe shi da talauci? Shi sa yake cewa ayyuhal faqir, ya kai wanda kasance wato talaka, wanda yake ma'abocin buƙata, la taghtam min faqrik, kada ka wato ji bakin ciki, ka nuna damuwa saboda halin da ka kasance a cikin sa na talauci. Fa inna zinatahu lil mu'mini khairun min zinatil lijami lil faras. Wato ainihin ya ce domin ado, ƙawa da talauci yake yi wa mumini, khairun min zinatil lijami lil faras, ya fi fiye da ya fi wato ainihin ado ko ƙawa da linzami yake yi wa doki. Da za a kwaɓe wato ainihin linzami daga jikin doki, zaka ga bai yi kyau ba, amma aka sa mai linzami aka shirya shi, to sai ga doki ya yi kyau. To yadda doki yake yi wa kyau, yadda linzami yake wa doki kyau, bai kai yadda talauci yake wa mumini kyau ba. In mutum ya kasance mumini ya yarda da wato Allah subhanahu wata'ala, ya kuma yarda da wannan talaucin a matsayin jarrabawa, ba kaskanci ba ne gare shi, to wannan ya fi masa, wato talauci yakan iya yi wa mumini ma kyau. Wa kullun nasi mushtaquna lil janna, haka nan dukkan mutane suna yin wato shauƙin aljanna, duk mutane suna shauƙin su samu aljanna, su shiga aljanna. Wal jannatu, amma ita aljanna wa take shauƙi? Mushtaqatun lil fuqara. Aljanna ita kuma babu wanda take shauƙi irin wanda ya kasance suka kasance wato talakawa a duniya, mabukata. Wa yakfi al faqira, ya wadaci wato ainihin mabukaci wanda yake talaka, tasliyatan, wato ainihin nishadi in aka faɗa masa wani abu, li fu'adihi, ga zuciyarsa, qaul sayyidil bashiri wan nadhir, faɗin wato ainihin shugaba wanda yake mai bushara kuma mai gargaɗi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yayi: al-fakhru faqri, al-faqru fakhri, al-faqru fakhri, wato ainihin talauci abin alfahari ne, alfahari na ne. Wato manzon Allah ya faɗi wannan magana saboda haƙurƙurtar da waɗanda suka kasance wato masu rangwamen hali ne, ba su kasance masu dukiya ba. To manzo Allah yake ce, sai Sheikh Abbas yake cewa wannan ya ishi tasliya, wato ainihin nishadi ga zuciyar talaka. Manzo Allah da yake cewa yana alfahari da ƙarancin abin hannu. Wal faqru fakhri wa bihi aftakhir. A wani hadisin kuma yake cewa wato ƙarancin abin hannu wato ainihin alfahari na ne, kuma da shi nake alfahari. Wa da kuma faɗinsa: Allahumma ahyini miskinan, ya Allah ka raya ni miskini, wa amitni miskinan, ka wato ainihin kashe ni a matsayin miskini, ban kasance mai tarin dukiya ba. Wahshirni fi zumratil masakin, ka tashe ni kuma a cikin wato tari da gungun wato waɗanda suka kasance miskinai, masu ƙarancin abin hannu. Wanda wannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama tunda yake faɗan waɗannan maganganu, to wannan ya isa.
Mumini wanda yake mai haƙuri da jaraba da Allah ya masa na ƙarancin abin hannu ya ishe shi wato ya nishaɗi. Tare da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wato ainihin annabi ne babu kamarsa, dukkan alkhairan duniya da lahira a hannunsa suke, amma bai kasance yana irin wato ainihin nuna rayuwa irin ta wato ainihin waɗanda suke da dukiya suke nuna ta da makamancin haka ba. To shi yasa manzo Allah yake alfahari da wannan, tare da cewa ko zai kalli duk girman dutse da manzo Allah zai kalle shi, ko da ya ninka dutsen Uhud sau 1000 ya ce koma zinare zai koma. To amma ka wato rayuwa Allah ya tsara rayuwar ta kasance. Waja'a fil hadith, ya zo kuma a wani hadisi, man sa'a ala iyalihi min hallihi, duk wanda ya wato ƙoƙari ya tashi tsaye neman wa iyalinsa halal ɗinsa, fa huwa kal mujahidi fi sabilillah. To tamkar wato wanda yake mujahidi, wato wanda yake mai yin jihadi a tafarkin Allah subhanahu wataala. Wato duk mutumin da bai kasance mai tarin dukiya ba, aka jarrabe shi da wato ainihin ya zama jarrabawarsa bai kasance mai tarin dukiya ba, sannan kuma ya tashi bai zauna ya kashe zuciyarsa ba, ya tashi ya nema wa iyalinsa halal ɗinsu, bai ce to tunda ni yanzu na zama talaka ko ta yaya yake halal yake haram sai na yi arziki ba, sai na tara dukiya, a'a ya tashi ya neman musu halalinsu. To wannan daidai yake da wanda ya fita jihadi saboda Allah. To wannan yana nuna cewa kenan talauci ba ko da yaushe yake zama wato salbi ba. In mutum ya tashi ya haƙuri da yadda Allah ya yi shi, ya tashi ya nemi halal ɗinsa, to wannan kamar mujahidi ne. Wa man talaba dunya halalan, duk wanda ya nemi wato ainihin duniya a cikin dai hadisin, duk wanda ya nemi duniya da halal, wato ta hanyar halal ba ta hanyar haram ba, fi ifafin a cikin kamewa, kana fi darajati shuhada, shi kuma zai kasance yana da daraja ta shahidi. Ba shahidi ba ne ba, amma yana wato ainihin da daraja ta shahidai a wajen Allah subhanahu wataala. Wato in ya zamanto cewa mutum ya nemi duniya ta hanya wadda take halal, ko da bai tara dukiya ba, amma ba abin da yake sai neman halal ɗinsa, bai sa haram a idansa ba, to wannan Allah zai tashe shi wato a daraja ta shahidai. Waruya anil Imam as-Sadiq alaihi salam, kuma an rawaito daga Imam Ja'far as-Sadiq tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Inna Allah jalla sana'u, Allah mai girma da buwaya, la ya'taziru ila abdihi al-mu'min al-muhwaji fi dunya, wato Allah yana yin lallashin wato bawansa wanda ya zama mumini, wanda ya kasance mabukaci fi duniya, a cikin duniya. Kama ya ataziru al-akhu ila akhi, kama yadda dan uwa yake wato ainihin lallashin dan uwansa, haka Allah subhanahu wataala yake lallashin wato ainihin faƙiri, wato wanda ya kasance mai ƙarancin abin hannu a rayuwar duniya. Haka Allah ranar alkiyama zai lallashe shi. Fa yaqul, sai Allah ya ce da shi, wa izzati wa jalali, na rantse da girmana da buwayata, ma ahwajtuka fi dunya min hawanin kana bika alayya, wato duk abin da na sanya ka ka zamanto mai buƙatuwa a cikin gidan duniya, ka zamanto mai ƙarancin abin hannu, to wannan zan biya ka shi a yau. Wato kasancewa ta wato Allah zai masa ta'awili, wato abin da ya kasance a cikin duniya ya zamanto mai ƙarancin hannu, ya yi haƙuri kuma ya tashi ya nemi halal ɗinsa, a ranar alƙiyama Allah zai ce na rantse da buwayata da girma na, zan abin da ka kasance na zamanto na sanya ka a duniya ka zamanto wato mai ƙarancin abin hannu, yau akai wato alƙawari ne akai na zan rama maka wannan. Kamar yadda mu a aqida muke da aqida wato ainihin al'iwad, wato Allah subhanahu wataala hatta iwadul alam, mutum ya ji zafi a wani abu a cutar da shi ko ya yi haƙuri, to Allah subhanahu wataala a ranar lahira zai saka masa da sakamako wanda yake mai girma in ya yi haƙuri a bisa wannan jarraba ta Ubangiji. To shine yake cewa alan Allah zai ce masa farfa hadha sajfi fanzur ila ma awwattuka min ad-dunya. Sai Allah ya ce ka ɗaga kamar wannan wato ainihin labule ko wannan rufi, za a yi mai umarni yana ɗaga, Allah ya ce kai duba zuwa abin da ne maka na wato ni'ima a lahira, na rahama, wato na musanya ma abin da na halicce ka da ka kasance a duniya mai ƙarancin abin hannu, sannan kuma ya zamanto cewa kaya haƙuri da wannan ƙarancin abin hannun naka. Allah subhanahu wata'ala zai ce masa to yau kai kuma a lahira gashi abin da zan rama maka. A ce mai ya buɗe ya kalla irin ni'imar Allah da Allah subhanahu wata'ala ya masa. Qala, sai ya ce fayarfa'u fayaqul, sai muminin nan bawan Allah da ya buɗa ya ga abin da Allah ya tanadan masa.
Ma zarrani, sai ya ce, fa yaqul, sai ya ce, ma zarrani ma mana'tani ma awwadtani. Wato zai ce, ya Ubangiji, wallahi wannan abin da ka bani ka saka min da shi a nan gidan lahira, to abin da ka hana ni a gidan duniya bai cutar da ni ba matuƙar wannan abin da ka bani. Wato zai ce, to ai ni gara ma da aka yi min haka aka hana ni a duniya. Yanzu ya Ubangiji, wannan abin da ka ban, ai gara ma da baka bani wancan ba a gidan duniya. To in ya kasance ya yi haƙuri da talaucinsa ya tsaya ko rashin ƙarancin abin hannunsa ya zamanto cewa ya yi haƙuri a gidan duniya ya nemi halal ɗinsa, Allah zai rama masa wannan haƙurin da ya dama jarrabawa ce. Ita duniya nan jarrabawa ce. Wanda aka bashi dukiya jarraba shi aka yi, wanda aka bashi wato ainihin aka jarrabe shi da ƙarancin abin hannu, shi ma Allah jarraba shi yayi. Duk wanda ya haƙuri a ciki ya bi Allah subhanahu wataala, ya amfani da wannan hali da Allah ya jarraba shi da shi, ya bi Allah subhanahu wataala, to nan zai zame masa rahama a ranar alkiyama. Ba wai ana cewa dukiya, tara dukiya wato abu ne wanda yake abu ne mummuna a kowane hali ba. Na'am, in mutum ya zama an bashi dukiya, ya zama marowaci, ya zama yana saba wa Allah da wannan dukiyar, to wannan azaba ce dukiyar nan gare shi a kan shi a gidan duniya da lahira. Haka in mutum ya zamanto cewa an bashi wato ainihin dukiya ya ba Allah da ita, ya taimaki addinin Allah, ya yi abin da Allah ya umarni da shi da wannan dukiyar, ya cire haƙoƙin Ubangiji a ciki, to wannan dukiyar rahama ce, ya taimaki al'umma. To haka shi ba talauci, ba ko da yaushe ba ne talauci ko ƙarancin abin hannu yake mummunan abu. Akwai sanda dama duka jarrabawa ce. To idan ya zamanto cewa Allah subhanahu wata'ala ya jarrabi mutum da ƙarancin abin hannu, ya tsaya ya yi haƙuri ya ba Allah, bai kasance yana kallon abin wasu ba, ko mai kwaɗayi ko mai haɗama, ko yana wato ainihin raki, ya yi haƙuri, Allah subhanahu wata'ala zai rama masa, kuma Allah subhanahu wata'ala zai canza masa, ya zamanto wannan haƙurin da ya zamanto rahama ne a gidan lahira. Haka in mutum Allah ya jarrabe shi da talauci, bai yi haƙuri da wannan talaucin da Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe shi da shi ba, sai ya zamanto shine ɗauke-ɗauke, shine cin haram, shine yaki haram, shine yaki haram, ko ina shi dai kawai ya tara dukiya. To wannan rashin haƙurin da ya yi wato ainihin a bisa wannan talaucin da Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe shi da shi, to shi ma zai zamanto azaba ne gare shi ranar lahira. Da haka mutum dole ya zamanto menene, kamar yadda ya gabata muka faɗa, ya auna da hankali ya gani cewa wannan in talauci Allah, in ƙarancin abin hannu Allah ya jarrabe shi da shi, to wannan jarrabawa ce. Ya ɗauka in mai ƙarancin abin hannun shi jarrabawa ce gare shi, zai iya amfani da ƙarancin abin hannun nan nashi da halin da yake ciki, ya ba Allah, ya yi haƙuri, ya ba abin da Allah subhanahu wataala ya ce, sai ya zama wannan rahama gare shi ne a ranar lahira, duniya ma da lahira. Haka idan aka jarrabe shi da dukiya, ita ma wannan dukiya kai zanta wani abu yayi wa Allah, ba abin da yayi wa Allah, Allah ne dukiya jarrabawa ce. Idan ya ba Allah subhanahu wata'ala da ita, to sai ya zamanto cewa wato ya samu dace a gidan lahira. An bai ba Allah da dukiyar nan da ya bashi bai saba masa, wato ainihin ya fidda haƙoƙin Ubangiji a cikin dukiyar nan, sai ya zamanto cewa ta zama azaba gare shi da bala'i da musiba a gidan duniya da lahira. To wannan shine. Warwiya an amirul mu'minin Ali alaihi salam, kuma an karɓo daga sarkin mu'minai Ali dan Abi Talib, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana cewa mulukud dunya wal akhirah al fuqara'ur radun. Wato sarakuna waɗanda suke a gidan duniya da lahira su ne waɗanda suke masu ƙarancin abin hannu, wanda Allah ya jarrabe su da ƙarancin abin hannu kuma suka kasance masu yarda da wannan jarrabawa ta Allah subhanahu wata'ala da ya musu. Wato Allah ya jarrabe su, bayan Allah ya jarrabe su da ƙarancin abin hannu, sai zamanto kuma sun yi haƙuri, ba su kasance masu raki ba, ba su kasance masu leƙe-leƙen abin hannun wasu ba, ba su kasance ba. Wato Imam Ali alayhi salam ya siffanta wato talakawa ko mabukata ko masu ƙarancin abin hannu a duniya da soya su sarakuna ne, ko da mu ana ganin su su ne makaskantan mutane ko ana musu wani gani gani, to amma dai suka tsaya suka ba Allah, suka yarda da wannan hali da Allah ya jarrabe su da shi, Imam Ali alayhi salam ya siffanta su da sarakuna ne. Kuma duk wanda ya tsaya ya kalli rayuwa ya ga sau da yawa an ka kalli wato talaka ko kuma wanda yake da ƙarancin abin hannu, wanda yake da ƙana'a da wadatar zuciya, kamar yadda zai zo a darussa na gaba, zaka ga cewa wallahi sarki ne talaka, sarki ne wannan wanda ya haƙurin, wato ya zamanto mai wadatar zuci, zaka ga wallahi sarki ne, ko da ba shi da fadawa da dogarai da, amma menene, shi ne sarkin.
Saboda yana rayuwarsa cikin wato nutsuwa da jin daɗi, ya fi ma wani mai tarin dukiya wato jin daɗi. Sau da yawa wanda yake da ƙarancin abin hannu ya fi mai tarin dukiya jin daɗi a rayuwar duniya. To wannan shine shi yasa Imam Ali alayhi salam ya ce mulukud dunya wal akhirati, wato al-fuqara, wato sarakuna a gidan duniya da gidan lahira, to su ne waɗanda suka kasance masu ƙarancin abin hannu kuma suka yadda da ƙarancin abin hannun nasu. Arraduna, sai da yasa ƙaidi, wato arraduna sifarsu su ne masu yadda da wannan hali da Allah ya jarrabe su. Na'am, yake cewa ad-darsu sabi'u ashar, wato wannan shine darasi na 17. As-su'al, wato roƙo, zai yi magana akan wato halayya da ɗabi'a ta roƙo da muninta, da kuma yadda zai yi nasiha ga yadda ya kasance wato mutum ya zamanto a koda yaushe mai wadatuwa ne, wato mai ƙana'a ne, mai wadatar zuci ne, kai ya kaskantar da kansa saboda ya kasance wato Allah mai ƙarancin abin hannu, ko an jarabe shi da ƙarancin abin hannu a duniya, to ko kuma mutum ya maida kansa kaskantacce a wajen mutane. To shine yanzu zai fara koro mana wato ainihin irin muni da kuma wato irin hali wato na mutum ya kasance ko da yaushe mai roƙo, ya matsa wajen roƙo. Roƙo akwai kusan da yake halali ne, to amma duk da abin da kasancewar roƙo halal ne ba haramun ba ne, musamman ga wanda ya zama mabukaci, to ko an bashi cikin girmamawa da daɗin rai, matuƙar hannunsa ne a ƙasa miƙawa ya a bashi, to wallahi sai zai wanzu akwai wani nau'i dai na kaskanci kaskanci a cikin al'amarin. Matuƙar dai kai ne zaka miƙa a ɗora hannunka ne a ƙasa, to wanda kasancewa sa ƙasan nan zai wanzu a ƙasa. Duk halascin wannan ba ana cewa haramun ba ne ba. To shi sa yake cewa akhi, ya kai dan uwana, irfa yadayka mastadata ila rabbik, ka ɗaga haun hannayenka gwargwadon yadda zaka iya zuwa ga Ubangijinka. Watlub minhu hajatak, ka nemi buƙatarka a wajen Ubangiji, wato ka ƙudurce ka ɗauka Allah subhanahu wata'ala shine zai yi maka. Kar ka ɗauka dan kawai Allah yake mai ƙarancin abin hannu to kai wulaƙantacce ne a duniya. Wala turiq ma a wajhika inda lu'ama'i min ajli luqmatil aish, yake cewa kar ka zubar da mutuncinka a wajen wato mutanen da suke kaskantattu, lu'ama kaskantattun mutane, min ajli luqmatil aish, saboda wato ainihin dan abin da za a kai baki na rayuwa. Yake cewa kakka mai da haka kanka kaskantacce, musamman ga mutane waɗanda suke kaskantattu, kuma saboda ba ka da wato kana da ƙarancin abin hannu ka mai da kanka wato kai kaskantacce ne a wajensu. Yake cewa ka nema a wajen Allah subhanahu wataala, ka karfafi zuciyarka. Wa alam, kai sani, anna libasa sultan, kaga tufafin sarki wanda ya zamanto sarki, wa in kana azizan, ko da ya kasance tufafin sarki wato mai tufafi ne wanda yake mai daraja da tsada, ahwanu min libasil ba'isi dal khalq al muhtari'i alladhi naktasi. Yake cewa to ahwan, wato ya fi kasancewa mafi wato rashin daraja, wato bai kai kima tufafin da sarki yake sa duk tsadarsa, bai kai kima tufafin da wato ainihin mu muke sawa ba, wanda tufafi wanda yake almuhtari, wato wanda yake tsoho, wato tufafin da mutum in dai mutum yana da wadatar zuci, tufafin da yake sa shi a wajen sa yafi tufafin sarki duk tsadar tufafin sarkin nan. Wa da'amul aghniya'il muraffahin, kaga abincin wato mawadata waɗanda suka kasance masu wato jin daɗin rayuwa, wa in kana lazizan, ko da kwa da gaske daɗi ne, mawadaci ba musu cewa abin da yake ci abu ne mai daɗi, amma menene yake cewa alazzu minhu al-kasratu al-yabisatu allati natanawaluha, yake cewa duk daɗin abin da suke ci, to wallahi wannan gurasar da take digiraggiya, ƴar guntun gurasar busasshiya da muke cin nan ta fita. Saboda menene? In dai mutum ya sa ƙana'a, to shi wannan abin da yake samu ya ci ya fi duk abin da wani mai dukiya zai ci. Ayyuhal aziz, yake cewa ya kai wannan wato masoyi mai girma, la tadtarib liqillati darahim, wato kai zaman to ka tashi hankalinka, ka rude, ka kullun a rikice kake, saboda menene? Liqillati darahim, saboda ƙarancin wato dirhamomi, dan abin duniya da baka da shi. Kai ya zaman to kullun ka tashi hankalinka, kai baka da shi, kai baka da shi. Wala tabi dinaka bidunyak, kuma kar ka sai da duniyarka Kar ka sai da addininka da duniya, da duniyarka, saboda ƙarancin abin ado. Fa fi yawmil jaza'i, kaga a ranar sakamako, al'izzatu lid-dini la lid-dinar, wato buwaya tana ga addini ne ba ga dinare ba. Wanda ya riko da addinin sa ya ba Allah subhanahu wata'ala, Allah shi zai kalla wannan, ba tarin dukiya ba. Allah zai kalla aiki da imani ne, ba tarin dukiya ba. To in dai matuƙar Allah subhanahu wata'ala kuwa zai kalla addinin mutum ne da imaninsa da abin da yake kulla a zuciyarsa da yadda ya bi shi, in dai wannan Allah yake kalla, to ina ruwanka da abin da Allah ba shi yake kalla ba, shine dukiya. Wa biddinin ruqiyu la bid-dinar. Haka nan wato ɗaukaka da samun hauhawa da addini ne ba da dinari ba. Akwai wanda suna da saboda addininsa sun samu ɗaukaka a rayuwa, sun zamanto cewa wato ainihin a duk wani mataki na ɗaukaka sun same shi, kuma ba da dinare ba, wato ba da dukiya suka same shi ba. Akwai misalai da yawa a rayuwar nan muka kalla bayan Allah muminai, amma a ajiye batun annabawa da ausiya wa a'immata alaihim salam, hatta malamai akwai wanda za mu ga sun samu ɗaukaka a duniya, tare da cewa zaka ga wani ma a gidan haya yake zaune, wani ma zaka samu wato rayuwar da yake, ga kalli tufafin da yake sa da wani, amma ya samu ɗaukaka, ɗaukaka wadda take mai girma. To menene? Saboda addini ne, addini ne wato ainihin ya kai shi haka. Duk malaman nan da yawansu da muke gani masu girma, malaman mu, za mu ga cewa menene, mutane ne za galibin su wasu a gidan haya. In ka ga rayuwar da suke mai sauƙi tare da tarin miliyoyin mabiya, wani ma za ga a ƙarƙashin sa akwai biliyoyin daloli, amma yana rayuwa a gidan haya. Biliyoyin daloli, daloli ma'ana biliyoyin daloli da miliyoyin mabiya, kuma da ƙarfin kalma, wato a faɗa a ji a duniya, amma sai ka same shi a gidan haya yake rayuwa, kuma rayuwarsa lami lafiya. Saboda menene? Shine wa biddinin ruqiyu la biddinar, da wato ainihin addini ake samun ɗaukaka da hauhawa, a taka matsayi, ba da menene ba, ba da dinarori ba. Akwai kuma wanda ga suna nan sun tara dukiya, wani ma ya fi kowa dukiya a duniya, amma wulaƙantacce ne, waye ba ma kowa yake ta shi. To shi ne qala al-hukama, yake cewa wato ma'abuta hikima suke faɗa, a mutane masu azanci: law kana ma'ul hayati yuba'u bima'il wajhi lama ishtarahu al-alim, fal mautu bil maradi khairun min al hayati bidhilla. Wato masu azanci suka ce, kaga ma'ul hayati, wato ruwan nan na rayuwa da ake wato kissoshi da yawa ake ma'ul hayati ake za'amawa cewa akwai wani ruwa da in ka sha shi zaka dawwama har abada, ko kuma ma ruwa ne da zai magance ma duk wata matsala, kamar yadda ake ba da a kissa wato wani sarki da 'ya'yansa da ya rashin lafiya, ya zamanto cewa aka ce sai an nemo wannan ma'ul hayat, ruwan bagaja ko irin wannan makamancin haka. To ya zamanto misali ne ake saba shi, ko azanci ne na magana ake cewa to ruwan rayuwa. To da a ce law kana ma'ul hayati yuba'u bi ma'il wajhi, saboda darajar ma'ul hayat, da a ce ana sai da shi, abin da zaka bayar a baka wannan ruwan, a ce ka sha shi ka raya har abada ba za ka mutu ba, ko ya ma maganin duk wata matsalar ka, wata cutar ka, da a ce da me ake sai da shi? Bi ma'il wajhi, da mutunci, kima, a ce sai ka kaskanta kanka a baka wannan ruwan, lamashtarahu alim, wanda yake masani, mutum mai hankali bai siye shi ba, ba zai siya ba. Ya ce a'a, ya mun ya ba zan iya siyan shi ba, bai kai in siye shi ba, duk darajar sa ma'ul hayat, amma aka ce sai ka zubar da mutuncin ka za a siyan ma shi. To mai hankali bai kamata ba ya kalle shi ba, bai kai in siye shi ba, zai ɗauke shi. Fal mautu bil marad, kaga mutuwa da rashin lafiya, mutum ya mutu da rashin lafiya, khairun min al hayati bil dhilla, wato gara mutum ya mutu yayi rashin lafiya ya mutu, da a ce ya rayu cikin wato kaskanci. Mumini kullum addini ma haramun ne mumini ya ɗauki kaskanci, ya kai kansa ga kaskanci, ya kaskantar da kansa haramun ne. Mutum ya wulaƙanta kansa, ya kaskantar da kansa haramun ne. Idan yake cewa to kai sani, alallahi tawakkal, ka dogara da Allah subhanahu wa ta'ala. Waqda dam'aka fil khalq, kuma ka yanke kwaɗayinka ga mutane. Wala ta'tani bima fi aidihim, kuma kar ka lura, kar ka wani nuna damuwa da abin da yake hannun mutane. Qala ta'ala, Allah ta'ala madaukakin sarki yana faɗa: A cikin Suratul Baqara aya ta 273, la yas'aluna nasa ilhafa, lokacin da yake wato siffanta wato mabukata waɗanda suka kasance masu kamewa. Daga cikin sifofinsa su shine sifofinsu la yas'aluna nasa ilhafan, ba su kasance masu yawan matsawa su ta roƙo ba, ba sa nuna roƙo kullum, wato ainihin ba sa bayyana buƙatunsu ga mutane. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidansa yana cewa, ya Abazar, ya kai Abuzar, iyyaka was-su'al, na hane ka da yawan roƙo, fa innahu dhullun hadir, domin shi a lokacin da kake hali yana sa mutum a halin kaskanci, wa faqrun muta'ajjalun wa fihi hisabun tawilun yawm al-qiyamah, kuma wato talauci ne wanda zai zo a gaba, kuma akwai hisabi a kan shi ranar alkiyama, a cikin shi ranar alkiyama. Warwiya anhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama aidan, an karbo daga manzo Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi yake cewa kuma, ya Ali, a wata wato wasiyarsa ga Imam Ali yake cewa, manzo Allah yake cewa Imam Ali alaihi salam, la'an udkhila yadayya fi fami at-tinnin ila al-mirfaqi ahabbu ilayya min an as'ala man lam yakun thumma kan. Manzo Allah yake cewa in ɗauki hannuna, wallahi in shigar da hannuna fi fami at-tinnin, wato a cikin bakin dabban nan da ake za'amawa mutane suke za'ama, wato dragon, abin da ake cewa dragon shine at-tinnin da Larabci. To manzo Allah yake cewa ɗauki hannuna ko wannan babban macijiya ko wato wannan dabbar dai, manzo Allah yake cewa ɗauki hannuna in jefa a ciki har zuwa wato ku'u, hannaye na guda biyu, shi yafi soyuwa gare ni wato da in je in roƙi wanda bai kasance ba sannan ya kasance, wato wanda ya kasance bai kasance ma abocin dukiya ba sannan ya samu dukiya. Wanda ya manzo Allah yana nuna wato irin kyamarsa da roƙo da yawan roƙo da ƙasƙancin da yake cikinsa. Manzo Allah ce ya fi soyuwa gare ni in jefa hannuna, wato yana nuni ne wannan zuwa ga wato muni zuwa ga yawan roƙo. Waruya an amirul mu'minin alaihi salam, Ali alaihi salam, an karɓo daga sarkin mu'minai Imam Ali tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, as-su'alu, kaga yawan tambaya roƙo, yudhifu lisan al-mutakallim, yawan roƙo yana raunana wato ainihin harshen mai magana ko mai roƙon. Kullum harshensa zai rauni, saboda menene? Harshensa harshen roƙo ne da tambaya. Wa yuksiru qalba shuja, kuma yana wato ainihin kashe zuciyar wanda yake jarumi. Duk jarumtan mutum dai zai kasance kullum cikin roƙo yake, to zai zamanto malalaci, kuma zai zamanto ya kaskanta kansa, kuma ya zamanto wato ainihin mutum wanda yake bai da wani jarumta. Wa yaqifu al-harru al-azizu mawqif al-abd adh-dhalil, hakanan roƙo, yawan roƙo yana maida wato ainihin al-hurr al-aziz, wato mutum wanda yake yantacce mabuwayi, mutum maɗaukaki, amma in dai ya ɗauki salon yawan roƙo to zai maida shi matakin bawa wanda yake makaskanci saboda yawan roƙo. Wa yuzhibu baha alwaji, kuma ya tafi da wato ainihin kwarjini. To in ya je, saboda duk mai yawan roƙo zaka ga bai da kwarjini a wajen mutane. Wa yumhiqu rizqa, kuma yana daka ki arziki, saboda ba zai tashi ya nema ba, kullun roƙo yake. Maula ce yawan ba haramun ba ne in mutum yana buƙata, amma ya matsa ya maida wannan shine aikinsa, musamman ma a halin mafi munin roƙo, roƙo wanda ya kasance ba tare ilhaf, wato ba tare da buƙata mutum ya ringa roƙo. Wattaqarrubu ila Allah, a wannan lafazin kuma wato ainihin wattaqarrubu ila Allah ta'ala bi mas'alatin, wato ainihin neman kusanci ga Allah subhanahu wata'ala da roƙo ne. Wa ila nasi bi tarkiha, a wajen kuma mutane neman kusanci ga mutane wato ainihin dabarin roƙo ne. Wato wannan magana ce mai kyau, at-taqarrubu ila Allah ta'ala bi mas'alatin wa ila nasi bi tarkiha. Wato neman kusanci, in kana son ka samu kusanci ga Allah subhanahu wata'ala, shine ka yawaita roƙon Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala zai iya kan fushi ma ga wanda baya roƙonsa, amma kullum kasance a ƙofar Allah kana roƙo, to wannan shi yake ƙara kusanta mutum ga Allah subhanahu wata'ala.
Akasin haka kuma a wajen mutane, su mutane neman kusanci da girma a wajen su shine ka nisanci abin da yake hannunsu, ka nisanci roƙonsu. Wannan magana ce mai kyau kuma cike take wato da abin da zai mutum ya tadabburi zai ga haka ne. Wato in kana neman girma, ka yawaita roƙon Allah subhanahu wataala. Kana neman kusanci da Allah, ya wato ainihin neman kusanci ga Allah subhanahu wataala. Su kuma mutane neman kusanci ga wajen su shine barin roƙonsu. Shi kuma Allah neman kusanci gare shi shine wato ainihin yawaita roƙonsa. Su kuma mutane ne santa roƙonsu shine zaka samu kusanci da su. Wa shi'ati, Imam Ali alayhi salam yake cewa wato mabiyana 'yan shi'a ta mataimaka na man lam yahirra hariral kalbi, wato wanda bai kasance yana gurnani irin gurnanin kare ba, yana bibiya kamar yadda kare yake bibiya. Alharir shine wato sautin da kare yake fitarwa, wato za ka ga gurnanin da kare yake yi ba tare da haushi ba, sanda kare akwai haushin kare, akwai kuma gurnaninsa da yake yi, musamman a lokacin da yake cikin wani takura na sanyi ko wane yakan yi wannan, ko akwai sanda yake wato ainihin bibiya ta mutane. To shi wannan a halin shine harir, wannan kukan da kare. To mutane, mutumin da ya kasance ba a neme shi ba, kullum cikin bibiyan mutane yake yi ba tare da buƙatarsa ba. To shine wato wannan kinaya ne na mutum ya kasance mai roƙo ko bai kasance yana cusa kansa ba. Walam yatma dama al-ghurab, kuma dan shi'a ta yanzu Imam Ali alayhi salam shine wanda bai kasance yana yin kwaɗayi irin kwaɗayin wato ainihin hankaka ba. Me ake nufi lam yatma dama al-ghurab? Shine mutumin da baya bai kasance dan shi'a Imam Ali alayhi salam bai kasance mai yawan yin raki a yayin musiba ba, shine dam al-ghurab. Ko kuma ya dinga bin mutane. Dan al-ghurab shine dinga bin mutane ba tare da an buƙace shi ba ko ba tare da wani sababi ba. Walam yas'alin nasa walau mata ju'an, kuma dan shi'a ta shine wanda baya zuwa ya ta roƙon mutane ko da zai mutu saboda yunwa. Roƙo ba haramun ba ne, amma wannan sifa ce madaukakiya. Imam Ali alayhi salam yana kwadaitar da mu kan mu zamanto masu kaskantar da kanmu a wajen mutane. Dan shi'a ta shine ko da zai mutu ba zai roƙa ba, da yunwa ba zai roƙa ba. Wato ya zamanto mai yawan roƙo ba zai kasance haka ba. Almas'alatu miftahul faqri. Wannan ma magana Imam Ali alayhi salam ce, kamar da duk sun zo a gurar hikam cewa yawan roƙo mabuɗi ne, roƙo mabuɗi ne na talauci. Isa duk mai yawan wato ainihin roƙo da maula ga mutane za a gan shi, ko mai yawan roƙo ba tare da buƙata ba za ka same shi wato matalauci ne, ba zai taɓa tashi ya nema ba. Saboda menene? Roƙo yana kashe zuciya, kamar yadda muka karanta a baya. Menene? Yana raunata zuciya, roƙo kashe zuciya yake yi. To duk mutum da ya kasance zuciyarsa ta mutu kuma ba zai tashi ya nema halal ɗinsa ba, to sai ya zamanto cikin talauci ko da yaushe. Shi yasa Imam Ali alayhi salam ya ce al-mas'alatu miftahul faqri, yawan roƙo mabuɗi ne na talauci. Sai a darsu thamin ashar, darasi na 18, a Sheikh Abbas al-Qumi rahmatullahi ta'ala alayhi yake cewa al-hirs, wato ainihin haɗama, mutum ya ringa nuna damuwa da tara abin duniya. Shi da damuwarsa da kullum abin da ya dame shi ne tara abin duniya, ya zama haɗamamman mutum. Haɗama shine hirs da kwaɗayi, azababban kwaɗayi na duniya. Yake cewa ayyuhal aziz, yake cewa ya kai wannan wato masoyi mai girma, ibta'id anil hirsi wanbidhu, wato ainihin ka nisanci haɗama, kai watsi da haɗama, kar ka kasance haɗamamman mutum. Fa innahu, domin wato haɗama, sahara'un mutaramiyatul atraf, wato wata iriyar sahara ce, wato ainihin hamada ce wadda take da faɗin gaske. Duk mutumin da damuwarsa duniya, to ya faɗa wata sahara mai faɗin gaske da ba mafita. Aina ma tawajjahta fiha la tablughu laha haddan, wato ita saharan nan ko hamadan nan, duk inda ka kutsa a cikinta ba za ka samu haddi ba, wato mutaramiyatul atraf, ba ta da iyaka. Sun ya faɗa sahara, duk inda ya zai ga ba mafita.
Ko ba zai kai ga ƙarshen ta ba. Wa huwa bahrul la nihayata la, kuma haɗama da kwaɗayin son duniya wato wani teku ne da ba shi da iyaka. Wala tablugh fihi al-a'maq mahama kunta ghawwasan, kuma duk ƙwarewarka a nutso ba za ka je umkinsa ba, wato ƙarshen wannan tekun. Sayyi'ul hadhi man ubtuliya bil hirsi fa innahu yadhillu thumma yahluku wa tas'abu najatuhu. Wato ainihin sayyi'ul hadhi man ubtuliya bil hirsi, wanda aka jarrabe shi da haɗama da kwaɗayi na san duniya, sayyi'ul hadhi, wato mummunan rabo gare shi, bai da rabo. Fa innahu yadhillu thumma yahluku, zai bata bayan kuma ya bata ya halaka. Wa tas'abu najatu, kuma ba zai zamanto cewa menene tsirarsa ta yi sauƙi ba, ba zai samu tsira ba. Wato kwaɗayi, kamar yadda ake cewa wannan abu da yake faɗa, waɗannan jimlolin nashi, abin da yake nufi kamar abin da Bahaushe yake cewa kwaɗayi mabuɗar wahala. Ruwiya an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, an rawaito daga manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi tare da iyalan gidansa tsarkaka, qauluhu, faɗinsa, alharisu mahrumun, wato ainihin wanda ya kasance mai haɗama da kwaɗayi na damuwarsa duniya, to abin haramta wannan abin da ya nema ne, wato wahalalle gajiyayye ne, ba shi da komai. Wa huwa ma hirmanihi mazmumin fi ayi shay'in kana, kuma tare da cewa munin halinsa da yake ciki, a wannan munin halin da yake ciki abin zargi ne duk inda ya fada, tare da cewa yana cikin buƙata da hali, to amma menene abin zargi ne. Wa kaifa la yakunu mahruman, to ta yaya mai kwaɗayi ko kuma haɗamamman mutum ba zai kasance abin wato haramtawa samun alheri ba ne da arziki? Wa qad farra min wifaqillahi ta'ala, bayan ya riga ya guje daga cikin wato ainihin mari na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya gudu, wato ya guje wa Allah, shi yana ganin zai iya wa kansa, shi yana ganin zai samu abin da Allah ba zai bashi ba. To ta yaya zai samu? Babu wani wanda zai samu abin da Allah ba zai bashi ba. Shi yasa manzo Allah ya ce to ta ba zai fada cikin wannan mummunan hali bayan ya guje wa mai bayarwa, yana ganin shi zai iya samu wa kansa. Wa an amirul mu'minin alaihi salam, an karɓo daga amirul mu'minin Ali alaihi salam, qawluhu, faɗin sa, alhirsu aharu minan nari, wato haɗama da san abin duniya ya fi zafi daga wuta. Wal hirsu yanqusu qadra ar-rajuli wala yuzidu fi rizqihi, wala yazidu fi rizqihi. Hakanan wato ƙarancin abin hannu ko kuma wato kwaɗayi da haɗama da san abin duniya yana tauye wato girman mutum, kuma ba abin da yake baya ƙara wa ko baya ƙara mutum arziki. Wato abin da wala yazidu fi rizqihi, ma'ana zafin nema baya kawo samu, kamar yadda Hausa suke cewa. Wa qatala alhirsu rakibu, to duk wanda ya zamanto cewa kwaɗayi ne, wato ko kuma qatala alhirsu rakibahu, duk wanda ya ɗane motar haɗama da san abin duniya, to wannan mota za ta halaka shi. Wato abin hawan duk wanda ya maida wato haɗama da kuma wato ainihin san abin duniya, tsananin san abin duniya ya maida shi wato abin hawansa, to zai halaka shi, wannan ne zai halaka shi, in ji Imam Ali alaihi salam. Wal harisu asiru muhanatin la yufakku asru. Haka nan mutumin mai san abin duniya wato ainihin ribataccen kaskanci ne, kullum cikin kaskanci yake, kuma ribatuwan nan tashi ba za ta taba wato warwarwa ba, ba za a taba wato kwance shi ba, kullum cikin kaskanci yake. Duk mutum mai haɗama mai san abin duniya, to za ga kullum kaskantaccen mutum ne, ko da ya tara duk abin da ya tara. Alharisu faqirun wa in malaka ad-dunya bi hadafiriha. A wani hadisin kuma Imam al-tsira da amincin Allah yake cewa, duk dai a cikin Gurarul Hikam, alharisu wato wanda yake mai tsananin san abin duniya, faqirun mabuƙaci ne, duk tara wa in malaka duniya bi hadafiriha, ko da ya mallaki duniya da abin da yake cikin ta.
Wato saboda tsaban, a ce saboda tsaban abin da ya tara da dukiyarsa da mulkinsa, ya mallaki duniya ne da duniya gaba ɗaya tashi ce, to matuƙar haɗamamme ne mutum mai haɗama, duk abin da zai mallaka za ka same shi cewa menene? Mabuƙaci. Shi yasa ɗazu muka ishara cewa talauci, in dai mutum ya tsaya ba Allah ya haƙuri, ya ɗauke shi a matsayin jarrabawa, ya nemi halal ɗinsa, to za a gan shi talaka ne amma cikin kwanciyar hankali. Isa Imam Ali alayhi salam ya ce talakawa su ne wanda suka yadda da talaucin su ne wato mulukud duniya wal akhirati, su ne sarakunan duniya da lahira. Amma za ka samu wani ya tara dukiya, muna da misalai da yawa a rayuwa, ya tara dukiya mai yawa, amma ka gan shi kullum bai da nutsuwa, kullum mabukaci ne, mayan kuɗi ne, mayan dukiya ne. Shi yasa Imam Ali alayhi salam ya ce al-harisu faqirun wa in malaka ad-dunya bi hadafiriha. Wato ainihin handamamme ko wanda ya kasance haɗamamman mutum, to mabukaci ne duk abin da ya mallaka, ko da ya mallaki duniya da abin da yake cikinta. Warwiya anil Baqir Muhammad ibn Ali alayhi salam, an rawaito daga Imam Muhammad al-Baqir, wato ainihin al-Imam Baqir dan Ali Zain al-Abidin, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare su, qauluhu, faɗin sa, mathalul harisi ala dunya, kwatankwacin wanda ya kasance mai kwaɗayin duniya ne, mai damuwa da abin duniya ne. Imam Baqir yake cewa mathalu dudatil qaz, wato kama tsutsan nan da ta alhariri, tsutsan nan take alhariri mai kama da shanshani. Alhariri kamar yadda muka sani aman wata tsutsa ne, tsutsa ce take yin aman alhariri, duk tsararsa da darajarsa, kasancewarsa tufafi mafi tsada. To amma na tsutsar ta dudatul qaz ita take yin wato amansa. To al-Imam Muhammad al-Baqir wannan misali, subhanallah, misali ne kyakkyawa, wato ainihin salon magana ne wanda yake kyakkyawa, Imam da yake buƙatar mutum ya tunani a cikinsa. Imam Baqir yake cewa kwatankwacin mutumin da ya zamanto haɗamamme, bai da aiki sai ya za ya tara duniya. Imam Baqir yake cewa kamar wato ainihin wannan dudatul qas ne, tsutsan nan ta alhariri. Me ya halinta? Kullama izdadat min alqazzi ala nafsiha laffan kana ab'adu min alkhuruji. A ƙarashin hadisin, hatta tamuta ghamman. Duk sanda ta ƙara wato naɗe kanta, ta ƙara rurrufe kanta da wannan alharirin da take amayo shi, wannan tsutsa tana ƙara kanta wato naɗan kanta ne a cikin wannan abin alharirin, a cikin wannan gidan da take yin amansa. Kana abadu min alkhuruji hatta tamuta ghamman, kuma wannan yana ƙara mata nisa, ba za ta iya fitowa, yana ƙara mata wahala, wato ainihin hatta mutu da baƙin ciki. In dai ba ta hanya ko rana ta haska ba ta iya fita ba. Wato wannan misalin na Imam Ja'far, al-Imam Muhammad al-Baqir alayhi salam, kamar yadda wannan ruwaya ta zo a cikin Usul al-Kafi na Shehu Al-Kulaini rahmatullahi ta'ala alayhi, a juz'i na biyu, babu hubbi dunya wal hirs alaiha. A wannan ruwaya Imam Baqir yake cewa wato mutumin da ya zamanto haɗamamme ne shi, ba shi da buri, burin sai tara duniya, to ya ma halinsa ya fi muni fiye da tsutsa alhariri da take aman alhariri. Saboda ita wani sa'in tana tsira daga cikin wannan gidan, in Allah ya taimaka tana tsira, ba za ta mutu ba. Amma shi haɗamamman mutum baya tsira daga cikin ramin da ya jefa kansa. Halinsa halin wato wannan tsutsan ne, duk sanda ta zamanto tana aman alhariri, tana amai, tana so ta fita, amma ƙara kanannaɗe kanta take, tana lulluɓe kanta, tana lulluɓe kanta, har ta halaka ta mutu saboda baƙin ciki. Abu mafi tsada take amansa, amma kuma wannan abin shi yake yana tana ta tattara shi, tana ta tattara shi, tana tarawa, yana ƙara lulluɓe ta, ya danne ta, ta mutu. To shi ma haɗamamman mutum, al-Imam Baqir ya ce haka yake, ya ma fi muni. Me yasa? Saboda kullun yana tara duniya, yana tara burinsa duniya, burinsa duniya, duniya ce za ta kashe shi, ba zai tsinci kansa ba sai a wuta, sai a jahannama ko a halaka. To shi yasa wannan misali ne kyakkyawa. Dama kuma su sarakunan wato iya fasahar zance ne da zarangwana na magana a'immatu Ahlul Bait alaihi salam. Wannan misali ne da yana buƙatar tunani, mutum ya tsaya kalle shi, wato akwai darasi a ciki, sifa ta duniya da irin wato da kwaɗayayyen mutum. Shi sa wani mawaƙi yake cewa wato alam tara annal mar'a dula hayatihi Harisun ala dunya ma yazalu yunasiju kadudil qazzi yansiju da'iman fayahluka ghamman was'a ma huwa nasiju. Wannan baituka guda biyu na mawaƙin nan da yake cewa wato alam tara annal mar'a tula hayati, shin baka yi duba ba ne mutum, wato kaga mutum kwaɗayayye tsawon rayuwarsa, mutum wato rayuwar mutum harisun ala ma yazalu yunasiju, zaka ga ko da yaushe mai wato damuwa ne da tsananin san wato ainihin abin da bai gushe ba yana tara shi. Shi dai kullum ya tara, ya tara, ya tara, ya tara, haka mutum yake. Kadudil qazi, kamar wato ainihin wannan tsutsar wato ta tsutsar alhariri da take yin aman alhariri, a ɗauka a je a saƙa a ɗinka, take saƙa alhariri. Ya take yansiju da'iman, tana saƙa wannan abin da take amayawa. Fa ya halika ghamman wasda ma huwa nasin, sai ya mutu da baƙin ciki a tsakiya abin da ya zamanto cewa menene ita ta saƙa shi, abu mafi daraja ita take yin sa, tufafi mafi tsada da ake alfahari da shi, ta zauna ta ta saƙa shi, amma shi yake kashe shi, ta ta tarawa, ta ta tarawa, amma shi yake kashe ta da baƙin ciki. To haka shi ma kwaɗayi yake, shine abinda wannan baituka guda biyu suke cewa. Wal qana'atu, al-Imam Baqir yake cewa to wadatar zuci wajen ita take kishiyanta wato ainihin handama da haɗama. Sifatun, ita kuma sifa ce tunaqu ilaiha kullul fada'ili hatta rahat ad-dunya wal akhiratu minha, wal akhirati minha. Ita kuma wato qana'a da wadatar zuci sifa ce wacce hatta wato dukkanin wasu falaloli suna kewaye da ita. Wato wadatar zuci dukkan falaloli suna kewaye da ita, suna kewaye da ita, hatta samun hutun mutum a cikin gidan duniya daga ƙana'a ne. In dai duk abin da mutum zai tara ko duk wato talaucin mutum, in dai ba shi da ƙana'a to ba zai taɓa samun hutu a rayuwarsa ba. Amma duk talaucin mutum, duk tsiyatan mutum, in dai yana da wadatar zuci to za ka same shi mutum ne murtah, za ka same shi baya cikin tashin hankali. Amma duk tarin dukiyar mutum, duk abin da mutum ya tara, in dai ya kasance wato mutum ne shi mai ainihin haɗama, bai da wadatar zuci, to za ka same shi ba shi da hutu, ba a nutse yake ba za ka gan shi. Fa asharatu rijalin, yake cewa Sheikh Abbas al-Qumi yake cewa kaga mutum 10 qad tajma'uhum sufratun wahida, za ka iya haɗa musu wato kwanon abinci, teburin abinci guda ɗaya, mutum 10 ɗan kwa bainamal kalbani, amma za ka samu karnuka guda biyu ya tasara'ani alal jifa, za ga suna ta kokawa akan bushe, wannan yana ja, wannan yana ja, saboda menene? Rashin wadatar zuci a wajen karnukan nan guda biyu. Amma ka samu mutum 10 masu wadatar zuci, za ga abincin ɗan kaɗan amma ya wadace su, kuma sun ci cikin nutsuwa da zaman lafiya. To yanzu haka mutane suka zama to ainihin babu wadatar zuci, da yawan mutane ba wadatar zuci, sai zaman toce menene ya zama halin sa halin karnuka ne, abu ɗan kaɗan zai isa mutane da yawa. To amma saboda wadatar zuci, rashin wadatar zuci, sai ga ya kasa isarsu, saboda kowa yana ja, sai ya ja rabon da ba rabansa ba, rabon wani ne. To karnuka biyu in suka samu shaida a ce suna da wadatar zuci, zai ishe su har su rage su ba wasu ma ƴan uwansu. To amma rashin wadatar zuci zai ga ɗaya ya ma janye ya tafi da shi, ko ɗaya ya cutar da ɗaya akan wannan mushen. Amma aka samu mutum 10, asharatu rijal, aka samu mazaje mutum 10, sai ka ga wato abinci ɗan kaɗan ya haɗa su kuma sun ci sun ƙoshi cikin godiya Allah. Me ya jawo ka? Wadatar zuci. To haka shi ma talauci da arziki yake da dukiya. Za ka ga mutum yana da tarin dukiya, amma rashin wadatar zuci sai ya zamanto cewa menene, wannan dukiya bata ishe shi ba. Za ka ga mutum wato ainihin dukiyar bai da ma, shi mabuƙaci ne, mai ƙarancin abin hannu ne, amma sai ka samu cewa menene, ɗan ƙarancin abin hannun nan ya fi wato ainihin tarin dukiyar wancan. Ma'aikaci ne, za ka samu albashinsa bai taka kara ya karya ba, amma sai ka gan shi cikin nutsuwa da zaman lafiya da rahatul bal haƙiƙatan. Za ka same shi yana cikin rayuwarsa wato gwanin sha'awa, saboda menene? Duk da ƙarancin abin hannunsa, ɗan albashinsa ne, ko abin da yake samu a wata, ko abin da yake samu a kasuwa, ko abin da yake nemowa yake wa aikin ƙarfi ko wahala, ɗan kaɗan ne, amma sai ka gan shi ko da yaushe wato tsatsaf tsatsaf, wato a nutse cikin kwanciyar hankali. Amma ka samu wani mai miliyoyin kuɗi, dukiya, ko biliyoyi ko tiriliyoyi, ya tara abin duniya, Afwan, ya tara abin duniya, amma sai ka same shi menene? Bai shida wato wadatar zuciya. Wannan wadatar, rashin wadatar zuciya, sai ka ga kullun kamar mutsiyaci haka yake, mutsiyaci ne. Za ka ga shi sa akwai mutsiyacin mai dukiya, akwai kuma wato ainihin mai arzikin matalauci, mabukaci. Matalauci ne, ba shi da shi, amma hakikaninsa shine mai arziki. Shi yasa dai wannan yana gaskata magana Imam Ali alaihi salam da yake cewa wato mulukud dunya wal akhirati al fuqara war radun, wato talakawan da suka yadda da wato ainihin jaraba da Allah ya musu, suka samu wadatar zuci, suka nemi halaliyar su, su ne sarakunan duniya da lahira. Wa hakaza al haris, yake cewa to haka nan shi ma makwaɗaici, yabqa ja'ian, ko da yaushe za ga mayunwaci ne. Mutum wanda yake haɗamamme kullum mayunwaci ne, mutumin da burin shi ya tara duniya kullum matalauci ne. Wa in kana wa in yabqa ja'ian in mullika dunya, wa in mullika dunya, ko da an mallaka masa duniya, duk tarin dukiyar mutum, qana'a ita ce. Duk wahalarsa da ƙasƙancinsa, ƙana'a ita ce ba fita. Wadatar zuciya, to sai ka ga menene? Rayuwa ta daidai. In babu wadatar zuci, to sai kaga duk tarin dukiya ana cikin wahala da talauci. Baina malqani'u, amma za ka samu cewa menene? Mutum wanda yake mai ƙana'ar zuciya shine alqani, tushbi'uhu kasratul khubz, wato ainihin za ka samu gurasa ya kaɗan ta ishe shi, abinci wato mutawadi, abinci ba mai yawa ba, abinci da ba alfahari ba a cikinsa, amma ya ishe shi, ya ci ya ƙoshi. Ko yana da dukiya amma ya kasa ci. الدرس التاسع عشر، درسي na 19، الطمع, wato kwaɗayi. الطمع توأم الحرص, wato ainihin kwaɗayi shi ma tagwai, wato tagwaye ne da hirsu da الطمع, wato da haɗama da kwaɗayi duk tagwaye ne, shine tawamul hirs, warinsa ne. Yake cewa menene? Wa zidduhuma, amma kishiyar wato kwaɗayi da haɗama da handama, kishiyarsu shine mai al-istighna'u anin nas, shine wadata daga mutane. Daga sanda mutum ya wadatu daga mutane, ba za ka same shi wato ya zama yana da kamewa, yana da ainihin wadatar zuci. To ba ka same sirrin wadatar zuci shine mutum ya zama to ya bar kallon abin hannun mutane, ya wadatu ga shi. Wa qad ruwiya an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi qawluhu, an rawaito da hadisi na 5576, wato ainihin manzo Allah yake cewa kwaɗayi yana tafi da hikima da azanci daga wato ainihin zukatan malamai. Wannan hadisin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yau da muke rayuwa, makwaɗaitan malamai za ka same su menene? Da suka bi ƙofar kwaɗayi, sai zamanto za ka da sun yi magana saboda kwaɗayi, za ka ga menene? Rashin azanci a maganarsu da rashin hikima. Kwaɗayayyin malamai, duk kwaɗayayyen malami za ka same shi wato ainihin in ya zamanto duk malami in ya zamanto makwaɗaici ne, haɗamamme ne, to za ka same shi ba zai taɓa ma magana ka ganta magana mai kima da daraja ba. Za ga maganganarsa babu azanci a ciki, babu hikima. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, haka manzo Allah ya faɗa. Wato ainihin at-tam'u yudhibu al-hikmata min qulubil ulama. Wa ana amirul mu'minin alaihi salam, an karɓo daga Imam al-sarkin mu'minai, tsira na mincin Allah su tabbata a gare shi, qauluhu, yana cewa qad azza man qana'a, wato ya buwaya wanda ya samu qana'a, wadatar zuci. Wa man dama adalla wa ta'anna, duk wanda ya kasance makwaɗaici, Imam alaihi salam ya ce makaskanci ne kuma zai sha fama. Kwabo da kwabo, abin da Hausa suke cewa kwaɗayi mabuɗan wahala, shine ma'ana wannan magana ta Imam Ali alaihi salam, man dama dhalla wa ta'anna, duk wanda ya kasance yayi kwaɗayi, makwaɗaici ne, ya kaskanta kuma zai sha fama, zai sha wahala. Kwaɗayi mabuɗan wahala. Qalilu ɗam'i, wato ainihin a wani hadisi yake cewa qalilu ɗam'i yufsidu kathiral wara'i, yake cewa mai ƙarancin wato ainihin kwaɗayi, ko kuma Imam Ali alayhi salam yake cewa qalilu ɗam'i, karan kwaɗayi ɗan duk ƙarancin kwaɗayi, kwaɗayi mafi ƙaranci, yufsidu kathiral wara'i, duk tarin wara, tsoron Allah da kamewan mutum da kama kan mutum, wallahi duk tarin tsoron Allah mutum da kama kansa, Imam Ali alayhi salam yake cewa menene? Amma yana da Kwaɗayi dukkan ko da ƙwayar zarra da yake da kwaɗayi a zuciyarsa, to sai ya lalata mai wannan tsoron Allah nashi da kame wannan. Wa ma hadama ad-dinu mithla al-bid'a. A wani hadisin kuma, wato babu abin da ya rusa addini kamar biɗa. Ƙagawa addini abin da babu shi kuma bai da asali a cikin addini shine biɗa. To babu abin da yake rusa addini kamar bid'o'i. Wala afsada rajula mithla dama ko mithla dama, kuma babu abin da ya wato ainihin la yake ɓata mutum, yake wulaƙanta mutum, ya ƙasƙantar da mutum kamar kwaɗayi. Wa an Ali ibn al-Husayn Sajjad alaihi assalam, an karɓo daga Ali dan Husayn, al-Imam Zain al-Abidin kenan, dan Imam Husayn, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi da shi da mahaifinsa al-Imam Husayn. Qawluhu, faɗin sa, ra'aytu al-khubza kullahu ko ra'aytu al-khayra kullahu qad istama'a fi qat'i ad-dami amma fi aidin nas. Al-Imam Ali Zain al-Abidin alaihi salam yake cewa naga dukkanin alkhairi ya tattaru a cikin wato yanke kwaɗayi da kallon abin da yake hannun mutane. In dai kana son dukkanin alkhairi, to kaka kalla abin hannun mutane. Kamar yadda ya zo a cikin Alkafi a Sharif, juz'i na 2, shafi na babi na 127, hadisi na 13. Sai a darsul 20, darasi na 20, al-bukhl. Shi ma dai ruwa munar sifa ce. Al-bukhl ruwa kenan da ƙanƙamo. Ayyuhal aziz, ya kai wato wannan dan uwa mai girma, ihzir al-bukhla wa farra minhu, wato ka nisanci, wa firra min, wato ka nisanci ruwa da ƙanƙamo kuma ka kauce ruwa. Fa innal bakhila, domin kuwa marowaci, zalilun fi ayunin nas wala qimata la. Sheikh Abbas yake cewa domin marowaci, lalle marowaci makaskanci ne a idan mutane kuma bai da kima. Ba za ka taba ganin mutum marowaci yana da kima a idan mutane ba. Duk inda za ka ga marowaci, to kaskantaccen mutum ne. Wa yakfi fi dhammil bakhil, yake cewa ya wadata ba sai na cika ka da magana akan sukan wato mutum ko kuma zargin abin da yake da munin mutum marowaci. Laysa lahu sadiqun fil alam, ba za ka taɓa samun marowaci yana da aboki ba. Aboki na gaskiya, marowaci bai da aboki. Saboda menene? Ai dama abokantaka ana yin ta ne aka samu wato soyayya da kuma wato yarda, kowanne yana son kowanne a cikin. To shi marowaci baya son mutane, su ma mutane ba sa son marowaci. To ta yaya aboki? Ba zai ba. Shi yasa yace mafi munin ruwa shine ba ka samun marowaci yana da aboki, saboda shi baya son mutane, su ma mutane ba sa son shi. Bal kullun nasi hatta auladuhum a'da'u. Kuma zaka samu marowaci duk mutane makiyansa ne shi marowaci. Kai hatta yayansa yace hum a'da'u, su ma magautansa ne. Marowaci har ƴaƴansa magauta yake kallonsa, ƴaƴan cikinsa, amma magauta ne shi su a wajensa. Saboda menene? Shi marowaci kullum shi kansa kawai, shi kan kadai. Wa ahluhu wa iyaluhu, kuma zaka samu duk marowaci mai kankaman tsiya, zaka samu iyalansa da danginsa yantazuruna lahzata mautihi, ko da yaushe suna jiran wato kit a ce gasan da ya mutu. Shine yantazuruna lahzata mautihi, shine ala kargiwa da ake cewa mu kwashi nama ko mu sha romo. To haka duk marowaci da ya tara ya tara ya tara, to kullun iyalansa da danginsa za ga jiran mutuwarsa suke. Liyakhla'u anhum libasa dhul, saboda su cirewa kansu wato ainihin tufafi wanto na dhul, na kaskanci. Wa yastabdiluhu bi libasin jadidin min khairil albisa, sannan su musanya wannan tufafin na kaskanci da mahaifinsu ya sa musu wato da tufafi wanda yake sabo tsaftatacce na alfarma. Min khairil albisa, na mafi alkhairin tufafi shine tufafin alfarma. Wato ainihin marowaci duk ya ishe ka, wato ainihin marowaci zaka samu marowaci duk ko da yaushe zaka same shi bai da aboki. Sannan kuma sifa ta biyu da take nuna munin rowa da marowaci, shi kowa magautansa ne a wajensa, har makusantansa da ƴan uwansa ko ƴaƴan cikinsa yana kallon su a magauta. Sannan na uku, ko da yaushe marowaci za ga makusantansa da danginsa da ƴaƴansa jira suke mutu. Saboda menene? Saboda ya sa musu tufafi na ƙasƙanci, gashi akwai amma ba zai ba su ba. Sannan kuma In jira suke ya mutu saboda su sawa kansu tufafi na wato mafi alkhairin tufafi shine su rayu su sha nishaɗi, su sha romo, su maikwace. Amma menene shi baroci burinsa ya tara shi kanshi, amma shi ya tara wa kansa, amma kuma su ya sa masa tufafi na kaskanci. Kuma za ka samu shi kanshi baya ci. Qala ba'dul uzama, sashin wato wasu masu girma suka faɗa, wato ma'abota azanci suka ce, zahabul bakhil yakhruju min at-turabi hina ma yadkhulu al-bakhilu fi at-turabi. Wato ainihin zinaran marowaci yana fitowa daga ƙasa ne inda yake ɓoye shi lokacin da shi bakil ɗin ake binne shi a ƙasa. Wato burin sai tara ya ɓoye ya ɓoye, to abin da yake tara wannan yake ɓoyewa baya tashi bayyana sai ran da shi kuma ake ɓoye shi a cikin ƙarƙashin ƙasa. Haka rayuwar take, gama tarawa, amma menene kamar yadda zai zo a gaba gadi yake yi. Da haka dinare dukiyar marowaci kullum a ɓoye take. Yaushe dukiyar marowaci take bayyana? Ran da aka ce ya mutu shi za a je a ɓoye shi. Sanda yake raye a ɓoye dukiyarsa take, shi kaɗai ake gani marowaci. Sanda kuma ya mutu sai dukiyar ta bayyana, shi kuma a daina ganinsa, shi kuma ya ɓoye. Wato da dukiyar marowaci da shi marowacin ba sa taɓa bayyana a tare ka gansu, dole ɗaya ake gani. In kaga dukiyar marowaci to ya mutu, an ɓoye shi. Idan kuma kake ganin marowacin, shi kuma ba ga dukiyarsa ba. A kullum haka ake. Da haka da marowaci da dukiyarsa ba sa bayyana. Su bi ka gansu ba za ka gansu ba. Yaushe za ka ga dukiyar marowaci da marowaci? Dukiyar marowaci shine in marowaci ya mutu aka binne shi. Yaushe za ka ga marowaci ba tare da dukiyarsa ba? Shine san da yake raye. La ahada, babu wani yadhkurul bakhila ba'da mauti da yake ambatan marowaci bayan ya mutu. Fa kullu man la yut'imu khubzahu fi hayatihi la yuzkaru ismuhu ba'da mamatihi. Fa kullu man la yut'imu khubzahu fi hayatihi la yuzkaru ismuhu ba'da mamatihi. Duk wanda baya ciyar da wato ainihin gurasarsa, wato baya fito da abin hannunsa, ya zamanto yana bai fito da abin hannunsa a rayuwa lokacin da yake raye, in ya mutu ba a ambatansa. Duk marowaci ba ga ya mutu ana ambatansa, ana tunawa da shi. Ina ko za a ambace shi, sai da ambace shi da mummuna, sai ai marowaci ne, ba za a taɓa faɗan abin kirki a kansa ba. Bainama wato ainihin shi ainihin wanda yake sahi, kamar yadda zai zo a darasin saha, darasi na 21, shi kuma mutumin da yake mai ainihin kyauta, mai bayarwa, mai hannun ungo, ko mutuwa ya kullum sai an tuna shi. Ina ma wane yana, Allah sarki wane ya kasance yana kaza, yana kaza, yana kaza, mun yi maraicin wane. Shi kuma marowaci ba a maraicinsa. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana faɗa, wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu ala nafsihi, wa inna ma yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi. Duk wanda ya zamanto marowaci ne, to yana yi wa kansa ruwa ne. Shi marowaci yana ganin wai mutane yake hanawa. Allah subhanahu wataala yake cewa a'a, kadai dai kansa yake hanawa. La ilaha illallah. Wato fa inna ma yabkhalu an nafsihi, marowaci burin shi gani yake mutane ke boyewa, in ya zai ci abu, in wani abu ne ko shi kadai sai ɓoye. Allah subhanahu wataala ya ce amma a hakika menene shi kan nan kan kansa yake yi wa ruwa bai sani ba. Dan wani ba ma ya cin, to kaga ba mutane mai ruwa ba, mutane yake bawa bai sani ba, domin mutuwa zai wasu su gaji. Waruya, an rawaito an afdalin rusuli, daga wato mafi girman manzanni, wa a'azzihim, an afdalin rusuli wa a'azzihim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi qawluhu, an karbo daga manzan Allah mafi girman manzanni kuma mafi ɗaukaka su da darajar su, yana cewa faɗin sa, al-bakhilu ba'idun min Allah, wato marowaci ya fi kowa nisa da Allah, wato yayi nisa da Allah, ba'idun minan nasi, kuma mai nisa ne ga mutane, qaribun minan nar, kuma mai kusanci ne da wuta. Saboda halaka, rowa halakar da shi zata zai zama hatta haƙƙin Allah ba zai fitar ba saboda rowa da ƙanƙamo. To da haka zai zama ba'idun min Allah ta'ala, saboda sabawa Allah da ƙetare iyakokin Allah da ƙin fitar da haƙƙin Allah. Ba'idun minan nasu, su kuma mutane ba su zai yi ba, waye zai buƙaci ya rayu da marowaci?
Sannan kuma qaribun minan nar, saboda halaka, kusa da wuta yake. Da haka kusan marowaci ɗaya ce shine wuta. Nisan safa nisa ga mutane, nisa ga wato Allah subhanahu wataala. Allah ya kiyashe mu. Wa aqallun nasi rahatan al-bakhil. Manzo Allah yake cewa mafi ƙarancin mutane wato ainihin samun nutsuwa da hutu shine marowaci. Wato marowaci kullun ka same shi ba shi da nutsuwa. Duk abin da zai na wani arziki ba zai a gaban mutane ba, ba zai ma so mutane su gani ba. Za ga kullun cikin kaffa kaffa yake, ka a gan shi, ka a gan shi. In wani abu zai ci sai ya ɓoye, a uwar ɗaka zai ɓoye. Da haka bai da nutsuwa, ba zai fito yadda kowa yake rayuwa ba. A marwaci haka yake. To shi sa shugaba alaihi salatu wassalam alaihi wa alihi salam yake cewa aqallun nasi rahatan al-bakhil. Wato marwaci shine mafi ƙarancin wato mutane jin daɗin rayuwa. Waruya an amirul mu'minin Ali alaihi salam, an kuma rawaito daga Imam Ali tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sarkin mu'minai, qauluhu, faɗin sa yana cewa al-bukhlu, kaga rowa, dukkan rowa, jilbabil maskanati, wato ainihin riga ce ko ta tufafi ne na kaskanci. Duk marwaci makaskanci ne, za ga yana rowan nan riga ce ta kaskanci. Wal bakhilu, a hadisin kuma Imam Ali alaihi salam a wani hadisi yake cewa marowaci khazin liwarathati, shi marowaci ko da yaushe gadi yake wa magadansa. Shi marowaci gaba ɗaya rayuwarsa gadi ce. Sifan marowaci mai gadi ne. Wa yake wa gadi? Magada, domin shi ma ba zai ci ba. Wan nazaru ila al-bakhili yuqassi al-qalb, duba zuwa ga wanda yake marowaci, mutum marowaci, Imam Ali alayhi salam yake cewa kallon marowaci ma yana ƙeƙashar da zuciya. La ilaha illallah. Wa abkhalu an-nasi man bakhila ala nafsihi bimalihi wa khallafahu liwarathatihi ko liruwafi liwarithi. Imam Ali alayhi salam ke ce abkhalun nasi man bakhila ala nafsi, wato ainihin mafi ruwan mutane da kankaman mutane shine man bakhila ala nafsi, wanda shine ya hana kansa bimalihi, daga dukiya amma ya kici, amma kuma menene, saboda lalacewa sai ya bar wannan dukiya ga magada. Da haka marowaci mafi shine mafi munin hali, bai ci ba kuma bai bari wasu sun ci ba. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya kiyashe mu albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mafi munin marowaci sifa shine ya zamanto cewa menene maki ko kuma yana bai kasance yayi koyi da hali na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzo Allah mai mamakon kyauta ne, wane girgije. Shi kuma marowaci ba abin da ya fi ki irin kyauta, bayarwa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare mu. A darasi na 21 insha Allah za mu ɗora da kyauta wadda ita ce akasin rowa. Allah Ubangiji ya kiyashe mu daga munanan waɗannan munanan sifofi, ya sa kuma mu siffanta da waɗannan kyawawan sifofi da Sheikh Abbas Al-Qummi rahmatullahi ta'ala alaihi yake zayyano mana. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.